In an faɗa abu kwaram mu bi ko mu tsaya mai tunani. Tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sana. Shi kansa tunanin ibada ce. Da wani zai tsaya ya tunani mai kyau na sa'a ɗaya, in Allah ya ɗauki lada ya bashi wata ibada sai ya yi ta shekara bai samu kaman wannan ba. Kai barin gaya muku, lokacin da EndSARS suka tashi suna son arewa ta kashe Inyamurai, ta kashe Yarabawa, a yamutsa ƙasa, ɓarayi su tsira da na bakinsu. Ba sun kama musulmi Hausa sun kashe a Legas ba? Ba su kama musulmi Hausa sun kashe a Enugu ba? Me suke so? A kashe Inyamuri. To kai Inyamurin arewa, Inyamurin EndSARS baya son ka, so yake 'yan arewa su kashe ka. Kai Bayaraben arewa, Bayaraben EndSARS baya son ka, so yake a kashe ka. To amma mu da yake musulunci muke yi, da muka zo irin wannan rana ta wa'azi, me na ce muku? Na ce kan ku taɓa kowa. In wani je kashe mutum a Enugu, ya mace to shugaban ƙasa Buhari, gwamnan jihar Enugu, DSS, 'yan sanda, wani ya kashe mana mutum, ku kama shi a kai kotu, ku ne da mulki, mu ba za mu ɗau doka a hannunmu ba. Na gaya muku haka? Da Allah ya sa muna da ƙa'ida, ya ayyuhal ladina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Wannan aya ina take? Allah ya kira masu imani, Allah ka sa da mu a cikin mazanmu da mata, yara da manya. Sai Allah ya ce adi'ullah, ku yi wa Allah da'a, wa adi'ur rasula, ku yi wa manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da'a, wa ulil amri minkum, da jagorori daga cikin ku sun faɗi abin da Allah ya ce, manzo ya bayani, ku yi da'a. Da muka ce kar ku taɓa su, mun taɓa su? To da lokacin nan an fara kashe-kashen, da ina Najeriya? Da muka yi da'ar mun ga amfaninta ko ba mu gani ba? To jama'a, ina nanatawa, so ake yi mu tashi mu yi doke-doke, ai kashe-kashe. Allah ka kiyaye mu. Idan ka zo kashe-kashen, saura komawa gida. Shugaban Shi'a da ya tattara samari da 'yan mata ce ku je ku kashe mutane, ku yi zanga-zanga, ku koma gida. Anya duk sun koma gidan? Wayansu sun salwanta. Allah ya ce mu riƙa zanga-zangan ne? To kaga da suka salwanta ba duniyar. To can kuma sun je sun yi abin da Allah ya ce kar su yi, to ba lahira. Sun yi biyu-biyu. Idan mutum na cuta, in bai cuci kansa ba da saura. Duk wanda ya fito ya ce a yi zanga-zanga bai kai Shi'a ba. Su suka fara zanga-zanga suka kashe Saidina Usman. Haka ne? To yau Turawan yamma da na gabar suna ba da labari ana zanga-zanga a Iran wai. Ni ba na ban je Iran ba, amma an ce wai ana zanga-zanga a Iran. Ana yi? To an ce shugaban ƙasan yana kashe su. To in yana kashe su, yana son zanga-zanga kenan? Kai ma baka son zanga-zanga? Kace a mana a Zaria. Kai ma baka son zanga-zanga, kana kashe 'yan uwanka, kace a mana a Sokoto. Shugabannin 'yan Shi'a ba kwa son zanga-zanga, ashe kuka ce a dinga zanga-zanga a Jos, a Abuja. Ko wannan ma ba za a iya ganewa ba. To zanga-zanga ba kyau. Da Allah rufa mana asiri, EndSARS suka nemi mai zanga-zanga muka ƙi, da mu da su ya faɗi?
Shugabansu da ya ce a harbi sojojin Najeriya, a harbi caji ofis ɗin Najeriya, da mu da shi wa yake kurkuku? To shi kansa wannan zanga-zangar ta mara amfani. Anya ba za mu samu abin da za mu gane a nan ba. Za mu ce wai za a hana mu kashe kuɗin da yake namu ne. Aka ce waye? Aka ce wanda yake jinin cuta ne ya fito da abin. Wa? Aka ce shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari. In na ce a ni na yadda ya ki jinin cuta, domin da masoyansa da makiyansa sun ce ba macuci ba ne.
Haka ne, malam.
To amma ina a zatona ina da dama in ba Buhari shawara, don mai shi Allah ya ba mulkin ƙasarmu, ni kuma talakansa ne. Ina da dama kuma ba shugaba shawara. Wa amruhum shura.
والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. الذين استجابوا لربهم.
Allah ya yi kira, ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi walirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ya ku musulmi wanda suka imani, adi istajibu lillahi, ku amsa kiran wa'azi, amma kun tashi kar ku yi dan mai wa'azin, ku yi lillahi dan Allah. Kar ku yi dan kiyayyar wani, ku yi lillahi dan Allah. Kar ku amsa dan son wani, ku yi lillahi dan Allah. Idza da'akum wali rasuli, ku amsa wali rasuli, ku amsa wa manzon Allah sanannen nan mai gaskiya, abin gaskata da Allah ya aiko shi zuwa ga duniya gaba ɗaya. In yayi kira mu amsa masa, in ji Allah. Iza da'akum, in ya kira ku zuwa ga abin da zai rayar da ku, zuwa ga abin da zai rayar da mu kiran Allah yake, zuwa ga abin da zai rayar da mu kiran manzon Allah yake, ba zuwa ga abin da zai kona ƙasa kiran Allah yake ba, ba zuwa ga abin da za a kashe muku samarin ƙasa kiran Allah yake ba, ba abin kira ne zuwa ga mata su baro ɗakunan mazajensu su yi fitsara a layi ba. Idza da'akum lima yuhyikum. Da ma muna kira zuwa ga abin da zai rayar da mu, me da'a ga Allah da manzon Allah da shugabanni daga cikin mu. Cikin wanda muke kira akwai shugaban ƙasa Buhari. Har yau ban ga wayanda talakawan Najeriya suka nuna masu kaman Buhari ba. Don wani in ya kira su, in ka leƙa sai su kaga yana da kuɗi ne, amma da Buhari ya kira, kai kuɗin tsayawa ma an taɓa bashi rance. To a ce dan kuɗinsa? To shugaban ƙasa Buhari, Allah ya baka soyayya ta bayinsa a gani na, saboda yana nufin mu da alheri, dan kai ba macuci ba ne. Da shugaban ƙasa Buhari, inda duk ka kai da jin haushin masu cuta, to za ka dake su, kar ka hada da wanda bai yi cuta ba.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi tallahi ba inda muka je muka ɗebi kuɗi muka ɓoye a ƙarƙashin ƙasa ta muguwar hanya, babu. Ta kyakkyawar hanya ma babu. To idan wani ya je ya ɗiba, ka ce kai baka yadda ba sai ya mayar, ya zo ya ce bari ya zuga talakawa a maka zanga-zanga, to mu ba za ku zuga mu zanga-zanga ba. Ubangijinmu ya hana, kuma ba ma goyon bayan satar da kuka yi suwa barayin. Amma da mu da muka san ba mai sata ba, da wanda ya nemi kudinsa na halal bai yi sata ba, mu ma ba ma son ka haɗa mu da barayi ka cuce mu.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Shugaban ƙasa Buhari, billahi lazi la ilaha illa huwa, a zatona da yadda kake so ne da talakawan Najeriya an ba kowa miliyan 10 10, don ka taɓa faɗa ko bai taɓa faɗa ba? Ya ce a ba kowa fom, za a sako kuɗi. To jama'a, billahi lazi la ilaha illa huwa, ni nawa bai zo ba, amma laifin nawa ne dan ni ban cika fom ɗin ba. A masallacin nan duk wanda ya cika fom ɗin an bashi. To mu mun fahimci kai kana son mu, amma wanda ka ce su ba mu ba su bayar ba. Ko bai kamata a ce kana shugaba kai baka san wannan labari ba? To ka tashi dukan wanda suka ci kudinka, kar ka hada da mu da muke son ka. Na roƙonka don girman Allah, ba don Muhammadu Sani dan Alhaji Yahaya Jingir ba, kai dan Allah, ba don talakawan Najeriya da ke son ka ba, kai dan Allah. Dan Allah kakka tare hanyar da kudadenmu za su samu canji, jama'a su asarar dukiyarsu ta noma da kiwo, jama'a su asarar dukiyarsu ta nema ta kasuwanci na halal. Idan ka taɓa bayan Allah, hukuncin ba kyau. Ni kuwa na son ka, ba na son abin da zai taɓa ka mummuna. To in baka shawara ta taso, to shugaban ƙasa Buhari, ba wannan kalan ne kawai ka taɓa yin shugaban ƙasa ba. Ka san mashigan mulki, ka san yadda za ka kama mai laifi. To kakka haɗa da wanda bai yi ba. Mu ka bar mu mu kashe kuɗinmu. In za ka yi canjin kuɗi, wanda ni kai na ban gano hikimar canjin ba, irinmu kuma da yawa. To in tarkonka ne na kama ɓaɓarnata, kai ka sani. Ba zan ce maka kakka yi ba don kai kake mulki, ni ko mana yadda da kai. To amma kar ka haɗa da mu talakawa. Canjinka ka bar ƙofa a buɗe, kudinka sabo a ta canjawa zuwa wata 6 a ha abada. Sai ka gama ƙwace, sai ka gama ƙwace wanda kake son a canja ɗin, kowanne shiga banki ka riƙe. Amma mu kakka takura mu, ba ma cikin ɓarayin ƙasar nan, ba ma cikin masu neman haɗuwarka. Wallahi tallahi mun taɓa roƙa maka Allah ya warkar da kai mashashara. Wallahi tallahi ina son ka gama lafiya ka sauka lafiya. Kai in so samu ne ya kamata kai ma kakka takura mana. Tarko suke maka, amma na san akwai faɗan ku na cikin gida, manyan mutanen gwamnati, su wayanda wato harbinka ya taɓa, harbin kamar soja ne ya je da kibiya fagen daga. Kasan bindiga ta tashi tsiya rugugin banza take burutututututu, ashe ba ta harbi komai ba. Amma ita kibiya ba ta rugugin banza. Idan aka challa ta To a bakin wanda ta taba za a ji karata, sai ka ji yayi wani mugun haki, to ta kama. To Buhari watakila ya yi harbi da kibiya, to manyan sun fara haki, ta kama su. Domin ba shakka ya mutumin da yake da tiriliyan a gida, ba da yance suna ɗaukan ma'aikatan banki suna ba su su canja su canja ba, abu za ta gyare. Da mu dai ka a taɓa namu, da mu ba barayi ba ne, mu ba barayi ba ne. Kuma muna roƙa maka Allah ya baka sa'a, Allah ya sa kar kai kuskure. Jama'a, mu koma ga Allah mu yi addu'a. Mu dai ba mu san ta inda za mu fita ba, amma Allah ya sani. Mu roƙi Allah ya ba mu mafita. Allah ka buɗe mana ƙofa. Allah kar ka ɗora mana asara, asarar duniya, kar ka ɗora mana asarar lahira. Ubangiji ka kiyaye mu daga tashin hankali. Allah kar ka kawo wa Najeriya zanga-zanga. Allah, wannan gini mai kyau na 'yan Najeriya masu kyau, Allah ka sa alherin ya ɗore mana har gidan aljanna firdaus. Sallu ala nabiyil karim ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. اللهم إنا نعوذ بك أن نذل أو نضل أو نزل أو نزل أو نظلم أو نظلم أو نجهل أو يجهل علينا. Allah ka ba mu kyakkyawar mafita duniya da lahira. Allah ka mana gata. Allah sai na